بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا، أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم، فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء، وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 4 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1431, wanda ya yi daidai da 14 ga watan 8 shekara ta 2010. Za mu fassara aya ta 39 ta Suratu Ali Imran insha Allah. Fanadatul mala'ikatu.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحسورا ونبيا من الصالحين.
Fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab.
Anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan min as-salihin. Wannan aya ta 39 ta suratu Ali Imrana tana karantar da mu abubuwa guda biyar. Abu na farko shine Allah Maɗaukaki ya amsa addu'ar Annabi Zakariya alaihi salam. Annabi Zakariya ya roƙi Allah Maɗaukaki, hunalika da'a Zakariya rabbahu. Qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Annabi Zakariya ya roƙi Allah Maɗaukaki ya bashi zuriya tayyiba. Shi ne fa wannan aya take tabbatar mana cewa Allah ya amshi addu'ansa. A Sheikh Abubakar Aljazairi yana da littafin tafsiri da ake ce ma Aisarut Tafasir, Aisaru Tafasiri li Kalamil Aliyyil Kabir, a mujallad na farko shafi na 260, ya ƙarfafa bayanin da ya gabata a baya, yana cewa lamma shahada Zakariya min karamatillahi li Maryam, a lokacin da Annabi Zakariya ya ga karamar da Allah Maɗaukaki ya magyatumar Annabi Isa, ita ce Maryam. Annaha tu'ta bi fakihati sayfi fi shita, a kawo wa Maryam ‘ya'yan itatuwan marmari da ake samun su da rani. Annabi Zakariya ya tarar da waɗannan ‘ya'yan itatuwa an kawo ma Maryam cikin damina. Wa fakihati shita'i fi saifi, ‘ya'yan itatuwan da ake samun su a cikin damuna ya taras an kawo wa Maryam a cikin rani. Wannan karama ta Allah Maɗaukaki ga Maryam sai ta zamanto dalili, zakara anna Allah ta'ala qad yu'ti ma sha'a liman yasha ala ghairi nizami sunanil kauniyya. Wannan ya sanya Annabi Zakariya ya fahimta cewa Allah Maɗaukaki yana iya ba mu mutum abin da ya ga dama a kuma lokacin da ya ga dama, ba tare da la'akari da yanayin wato al'ada ta ɗabi'a ba, tunda ana ba wa mutum abin da ake samu cikin damina ya same shi da rani, abin da ake samunsa cikin rani a ba wa mutum cikin damina. Kaga kenan Allah yana iya saba al'ada ta halitta ta wannan duniya. Fa kibru sinnihi wa aqamu imra'atihi, kasancewar Annabi Zakariya ya tsufa, shekarunsa sun yi nisa, matarsa kuma ta daina wato al'ada, la yamna'ani an yu'tiyahu Allah ta'ala waladan, wannan bai hana cewa Allah Maɗaukaki ya bashi damar samun haihuwa. Fasa'ala rabbahu walada, don haka Annabi Zakariya daga lokacin ya kama roƙon Allah, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ya Allah, ka bani zuriya na ƙwarai, zuriya mai tsarki, lallai kai Allah mai amsa addu'an bayi ne. Fastajaba lahu rabbuhu, Allah mahaliccinsa ya amsa masa addu'a. Fa basharatu mala'ikatu bil baladi wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi. Shi ne Allah ya faɗa cikin wannan aya ta 39, fanadathu mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sai ga mala'ika wato na kiran Annabi Zakariya a lokacin da Annabi Zakariya yake tsaye a cikin masallaci yana ibada. Annallaha yubashshiruka bi Yahya, lalle fa Allah yana maka albishir zaka samu ɗa, kuma ga sunan yaron da zaka samu shine Yahya. Musaddiqan bi kalimatin min Allah, yana mai gaskanta wata kalma ta Allah, wa sayyidan, kuma zai zamanto shugaba, wa hasuran, wanda aka tsare masa sha'awa, wa nabiyyan min salihin, kuma annabi ne cikin mutanen ƙwarai. Abinda Allah maɗaukaki yake nufi, yuridu annahu yusaddiqu bi Isa ibn Maryam.
Annabi Yahaya wanda za a turo shi zai taho ya gaskanta annabcin Annabi Isa. Wa yakunu ala nahjihi li'anna Isa huwa al-kalima iz kana biqawli Allah ta'ala lahu kun fakana. Aka ce Annabi Yahaya musaddiqan bi kalimatin min Allah, zai kasance mai gaskanta wata kalma ta Allah, wato zai gaskanta Annabi Isa, saboda halittar Annabi Isa an yi ta ne da kalmar kun, fakana kama arada Allah wa wasafahu bi annahu sayyidun. Allah ya siffanta Annabi Yahaya ga Annabi Zakariya da cewa Annabi Yahaya ɗin nan zai kasance fa shugaba, zu ilmin, mai ilimi, wa hilmin, da haƙuri, wa tuƙan, zai kasance mai tsoron Allah, wa hasurun, sannan wanda aka killace shi bai da sha'awar mata, wa nabiyyun min salihin. Wannan bayani ne na Abubakar Aljazairi, kuma gaskiya ne. Muhammad ibn Salih al-Usaimin cikin tafsirinsa At-Tafsiru Thamin a mujallad na 3 shafi na 147 ya ce inna tasdiqahu li Isa ibn Maryam, da aka ce Allah zai baka ɗa sunansa Yahaya, zai gaskanta Annabi Isa alaihi salam, la yunafi an yakuna nabiyyan, wannan baya kore cewa ya kasance shi kansa annabin Allah ne. Wato ba wai zai taho ne kawai saboda gaskanta manzancin Annabi Isa alaihi salam ba, shi kansa annabin Allah ne saboda abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa. Ya ce wa nabiyyan min salihin, kuma annabi ne cikin mutanen ƙwarai. Wato da aka ce annabi cikin mutanen ƙwarai ana nufin fi jumlatihim. Wa inna ma qulna zalika li anna an-nubuwa wasfun a'la min as-salah. Wato ɗaukaka wanda ake samu ta wajen Allah yana da martabobi, yanda ya taho a suratul Nisa, wa man yuti illaha war rasula fa ulaika.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada'i was salihin. Matakai kamar guda huɗu Allah ya jera na martabobi da yake ba mu bayinsa. Akwai martaba ta annabawa, wanda ita ce martaba mafi ɗaukaka. Martaba ta biyu ita ce martaba ta as-siddiqin, sai ta uku ita ce martaba ta shahidai, sannan martaba ta ƙarshe fasalihuna fil martabati rabi'a. In aka ce salihai suna martaba na huɗu. Waɗannan su ne mukamai waɗanda ɗan adam yake samu na daraja a wajen Allah Maɗaukaki, ko dai ya baka martaba ta annabawa, ko ya baka martaba ta siddiƙai, kamar martabar da Maryam ta samu gyatumar Annabi Isa, ko ya baka martaba ta shahidai, ko ka samu martaba ta salihai. Allah Maɗaukaki ya siffanta Annabi Yahaya yake cewa annabi ne cikin salihai, wato ya samu martaba ƙwarai. Da aka ce cikin salihai ba wai ana nufin martabarsa ba kenan, ana nuna wato cewa ya samu karɓuwa a wajen Allah, baya ga cewa annabin Allah ne kuma fa mutum ne fa dama can wanda yana cikin mutanen ƙwarai. Abu na biyu wanda ayan nan take karantar da mu, Allah da kansa ya yi ma Annabi Yahaya suna, ya turo mala'ika yana gaya ma Annabi Zakariya, fanadatul mala'ika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Allah ka albishir zaka samu haihuwan ɗa sunansa Yahaya, yadda ya faɗa a suratu Maryam, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه نجعل له من قبل سميا.
Ya Zakariya, ya kai annabi Zakariya alaihi salam, inna nubashshiruka bi gulamin, muna maka albishir zaka samu wani yaro, ismu Yahaya, sunansa Yahaya. Kenan Allah da ma yaron suna. Lam naj'al lahu min qablu samiyya, ba mu wani mutum mai suna irinsa ba kafin zuwan shi. Shine mutum na farko. Inna nubashshiruka bi gulamin, muna maka albishir zaka samu yaro, ismuhu Yahaya, sunan yaron Yahaya. Lam naj'al lahu min qablu samiyya, ba mu sanya mishi takwara ba kafin zuwansa, wato ba a taɓa samun suna mutumin da ya samu sunan Yahaya tun annabi Yahaya. Yana cikin tafsirin al-Imam Sa'adi na 522, ya ce lam yusamma hadha al-ismu qablahu ahadun, ba a taɓa yi ma wani mutum suna Yahaya kafin zuwan annabi Yahaya ba. Wa yahtamilu anna al-ma'ana lam naj'al lahu min qablu masilan wa mamiyan. Wasu malamai suna ba da fassara abin da Allah yake nufi ba a taɓa samun wani kama da annabi Yahaya ba kafin zuwan shi. Fa yakunu bisharatuhu bi kamalihi, idan hakan sai ya zamanto albishir ake wa mahaifinsa, ka roki Allah ya baka haihuwa, to muna albishir zaka samu ɗa. Wannan yaro ba a taɓa samun irin shi ba a tarihi. Sai aka ce min qablu, kafin zuwansa ba a taɓa samun kaman shi ba. Me yasa aka ce kafin zuwansa? Saboda a bayan shi samu annabi Muhammad. Wannan ita ce hikimar da ta sa Allah ya ce min qablu, kafin zuwansa ba a taɓa samun kaman shi ba. Wanda a nan malaman suna da dama suna wannan fassara, suna cewa saboda kafin zuwan annabi Yahaya an samu ulul azmi, manzanni waɗanda suke da daraja mafi ɗaukaka kamar Annabi Ibrahim, kamar Annabi Musa, kamar annabi wa nahwuhum mimman huwa afdalu min Yahaya qat'an, waɗanda martabarsu ta ɗara ta annabi Yahaya. Saboda haka cewar da Allah ya yi lam naj'al lahu min qablu samiyya, ba wai yana gwada cewa ba a samu kamarsa ba ne. Ya kamata a taƙaita ma'anar akan suna, ba a taɓa samun mutum mai suna Yahaya ba kafin zuwan annabi Yahaya. Ba wai ana nufin ba a taɓa samun mutum mai darajar Yahaya ba kafin zuwan annabi Yahaya, saboda an samu annabawa manya kamar Annabi Ibrahim, annabi Nuhu, Annabi Musa alaihi salam. Akwai hadisin da al-Imam al-Hakim ya inganta cikin al-Mustadrak, hadisi na 5701. Cikin sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai mutumin da ake kiransa Suhaib, Suhaibun Rumi. Wata rana Sayyiduna Umar ya ce masa, ma wajadtu alayka fil Islami illa salasata ashiya'i, abubuwa uku kadai na ji zafinsu a kanka tsawon sani na da kai ya kai Suhaibu, in ji Sayyiduna Umar. Akwai abubuwa uku da kake tare da su waɗanda ba ni jin daɗinsu, banda su babu wani abu cikin halayyanka wanda babu so, ba na so. Ya ce gaya min su. Sai ya ce masa, na farko, abu na farko da ba ni so game da kai ya kai Suhaibu, innaka iktanaita aba Yahaya, kana da alkuniya, ana kiranka baban Yahaya. Shi ko Allah ya faɗa cikin suratu Ali Imran, lam naj'al lahu min qablu samiya, ba mu taɓa sama wa annabi Yahaya takwara ba kafin zuwansa. To ya aka kai ake maka alkunya baban Yahaya? Wato kamar ana fahimtar Sayyiduna Umar sunan Yahaya ya keɓanta ga annabi Yahaya alaihi salam. Wannan shine na farko. Na biyu, wa innaka la tumsiku shay'an illa anfaqtahu, babu abin da zai shigo hannunka face kayi sadakan shi, ka batar da shi. Kai kenan kullun ka zauna talaka, duk abin da ya shigo hannunka zaka kashe. To wannan abu ba na son shi. Sannan na uku, wa innaka tud'a ila an-Namir bin Qasid wa anta min al-muhajirin, ana danganta ka Da kabilar da ake ce ma Annamir bin Qasid, jikokin wani Balarabe, mutanen ƙasar Iraki, alhali kana cikin muhajirai mimman an'ama Allahu alaihi, cikin waɗanda Allah Maɗaukaki ya musu ni'ima, don wanda ya samu daraja ta wato hijira a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya samu wata ni'ima mai girma a tsakanin sahabban manzon Allah. Ba a danganta ka da wata ƙabila, sai dai a ce ma muhajiri. To amma shi Suhaibun Rumi sai ana danganta shi ga Annabir bin Qasim. Suhaibu ya ce, to waɗannan abubuwa uku ɗin duka ina da bayani a kansu. Na farko da kake cewa baka jin daɗi a kira ni baban Yahaya, amma alƙaulu bi anni takannaitu aba Yahaya fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kannani aba Yahaya. Magana cewa ana kira na baban Yahaya, ba wani ya bani wannan alkuniyar ba banda manzon Allah shi da kansa. Da dai a ce laifi ne a kirawa ne baban Yahaya, to da manzon Allah bai kira ni da wannan alkuniyar ba, don haka ba ni na sawa kaina ba. Na biyu, kace baka jin daɗi game da halina saboda kuɗi bai zama a hannuna, duk abin da na samu sai in ɓatar. Wa amma alqawlu anni la amsiku shay'an illa anfaqtuhu, ai babu dalili face aya ta 39 ta suratu Saba'i, qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Abin da yasa kaga ba na riƙe komai, duk abin da ya shigo hannuna zan ba da shi sadaka ko in ba da shi kyauta. Dalili saboda wannan ayan, qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu lalle Allah mahalicci na shi yake shimfiɗa arziki ga wanda ya nufi a cikin bayinsa, kuma Allah shi yake kuntata arzikin ga wanda ya nufa. In kaga mutum ya samu, Allah ne ya nufa zai samu. In kaga mutum ya rasa, wannan hukunci ne na Allah. Amma Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka batar, ka ɗauka ka ba da sadaka, ka ba da zakka, ka ba da kyauta, ka sada zumunci, in ka cire wani abu daga dukiyarka ka bayar, fa huwa yukhlifuhu, Allah zai cike gurbinsa. Wannan aya ce ta Alkur'ani. Duk abin da kuka ba da, Allah Maɗaukaki zai cike gurbin wannan abin. Wa huwa khairur raziqin, kuma Allah shine mafificin masu ba da arziki. To tunda ko Allah shi ya faɗi haka, ni ko na yarda da maganar Allah, shi yasa duk abin da ya shigo hannuna ni ban riƙe shi, in ji Suhaibu. Duk abin da ya shigo zan ba da shi sadaka ko menene, saboda na san Allah Maɗaukaki ba zai bar ni haka ba, kuma Allah bai taɓa bari na ba, in na bayar sai ya bani, wa huwa khairur raziki. Kaji hujja na. Wa amma alqawlu bi anni ud'a ila an-Namir bin Qasim, na uku kace baka jin daɗi ana danganta ni ga zuriyar Annamir bin Qasid, mutanen Iraq. Fa innal arab tusbi ba'daha ba'da, kai ka sani yadda Larabawa suke a zamanin jahiliya, mai ƙarfi in ya ga kumama kawai sai ya kama shi ya ɗaure ya je kasuwan ƙauye ya sayar. Yadda rayuwa take kenan a wancan zamani. To ana na yadda ka ganni bani da ƙarfi, fasa bani ta'ifatu min al-arabi, wata jama'a na Larabawa suka ganni, wuf, suka zare ni. Ba da an arabtu ahli wa maulidi, ba su tsaya ko ina ba sai Kufa ta ƙasar Iraki. Fa ba'uni biha, suna zuwa kasuwan bayi na Kufa suka sai da ni tun ina ɗan ƙarami, ban yi wayo ba. To a nan daga wannan lokaci na zama bawa, fa akhassu lisanahum, sai ya zama to harshen iyaye na ma ya ɓace, ban iya wani harshe ba banda na ƙabilar Annamir bin Qasid, mutanen Kufa. To wannan dalili yasa kaga ana cewa ana danganta ni ga wannan ƙabila. Ka ji bayani akan abubuwa guda uku ɗin nan, yana gamawa Sayyidina Umar ya ce masa sadakta, ka faɗi gaskiya, magana ta ƙare, duk abubuwa uku ɗin nan ka gamsar da ni a kansu, yanzu ba ni ganin laifinka. Ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, mujallal na 11, shafi na 83. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan aya ta suratu Maryam Lam naj'al lahu min qablu samiyya. Annabi Yahaya kafin zamaninsa ba mu sanya ma wani mutum mai suna kamar shi ba. Ma'anarsa lam nusammi ahadan qabla Yahaya bi hadha ismi. Kafin zuwan annabi Yahaya ba mu taɓa kiran wani mutum da suna Yahaya ba. Al-Imam al-Qurtubi ya ce qalahu Ibnu Abbas, wanda yayi irin wannan fassara shine sahabin annabi Muhammad Abdullah ibn Abbas, al-Imam Qatada da Ibn Aslam, al-Imam Suddi, waɗanda tabi'ai ne. Wa manna alaihi ta'ala, Allah maɗaukaki yayi masa falala bi allam yakil tasmiyatahu ila al-abawaini. Wannan wata alfarma ce. Annabi Zakariya yana roƙon Allah, Allah ka bani zuriya mai tsafta. Sai Allah ya turo mala'ika da albishir, to muna maka albishir zaka samu ɗa, wannan ɗa mu muka yi masa suna ba kai ba. In ana batun tsafta, to ta wajen sunan ma ya fi kowa tsafta, don ko Allah da kansa ya yi ma yaron suna, ba dai yana neman ɗa a bashi zuriya mai tsarki ba, to tun daga sunan ɗan aka fara samun tsarkaka. Allah ya bashi suna Yahaya. Al-Imam Al-Qurtubi ya ce lam yakil tasmiyatahu ila al-abawayn, Allah bai jingina yi ma annabi Yahaya suna ga iyayensa ba, sai ya ɗauki nauyin ya yi masa suna da kanshi. Mujahid wa gairuhu anahu masalan wa nazira suna ba da fassara cewa abin da Allah yake nufi da lam naj'al lahu min qablu samiya yana nufin lam naj'al lahu min qablu masila wa nazira, ba mu samu wani mutum mai kamarsa ba kafin zuwan shi, ba a taɓa samun mutum irinsa ba kafin zuwan annabi Yahaya. Tun Allah Maɗaukaki bai halicce shi ba yake wa mahaifinsa albishir. Wa huwa mislu qawlihi, kamar yadda wata aya Allah yake cewa hal ta'lamu lahu samiyya, ko ka san takwara ga Allah, mutumin da ke da suna da martaba daidai da Allah, ka annahu min al musama'ati was-sumuwi. Wa hadha fihi bu'dun. Malamai da yawa, wato kamar yadda bayani ya gabata, suna kin a fassara wannan aya da cewa ba a samu mutum kamar Yahaya ba kafin zamanin shi, kasancewar an samu ulul azmi, manyan manzanni kafin zuwansa. Don haka sun fi yadda da abin da Allah yake nufi da samiya shine suna. Ba a taɓa samun mutum mai suna Yahaya ba kafin zuwan annabi Yahaya, amma kar ka fassara shi da ba a taɓa samun mutum mai kamar annabi Yahaya ta wajen daraja a wajen Allah ba, saboda an samu manyan manzanni da suka gabace shi. Akwai annabawa ulul azmi yadda muka ƙirga, kamar annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, dukkan su kakannin annabi Yahaya alaihi salam ne. Amma da Allah Maɗaukaki ya kawo sharaɗi na min qablu, wannan kalma ta min qablu babu shakka kwaskwarima ake ma kyautar da aka yi ma annabi Yahaya, domin akwai mutumin da za a turo bayansa, li'annahu arada anna asahhahuma ba'dahu afdalu minhu wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Bayan tafiyar annabi Yahaya, Allah fa zai turo wani mutum wanda darajarsa ta fi ta annabi Yahaya. Don haka yasa aka sa kalmar min qablu, don koda ba a sa min qablu ba, lam naj'al lahu isman ya wadatar. Allah ya ce lam naj'al lahu min qablu samiya. Me yasa aka ce min qablu? Saboda bayan tafiyarsa annabi Muhammad zai zo. Darajar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ɗara ta annabi Yahaya. Haka nan zaka samu cikin tafsirin al-Imam Tabari, mujallad na 16 shafi na 49, da tafsirin Ibn Kathir, mujallad na 3 shafi na 113. Akwai ta inda manzon Allah ya bambanta da annabi Yahaya, kasancewar shi manzon Allah ba kamar annabi Yahaya ba ne. Wato wannan wata kyauta ce da Allah ya keɓe annabi Yahaya da ita, ba a taɓa samun mutum mai suna a zamanin da kafin shi ba, wannan suna na Yahaya. Amma shi manzon Allah an samu mutane da ke da suna irin nasa kafin zuwan shi, babu shakka. Ka duba at-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'adin, juz'i na farko, yayi babi guda, man tasamma fil jahiliyyati bi Muhammadin, mutanen da suke da sunan Muhammadu a zamanin jahiliya kafin a haifi annabi Muhammad.
Kaga kenan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wato takwara, bi ma'ana an samu mutanen da ke da suna irin nashi kafin ma ya zo, amma banda annabi Yahaya. Don haka wannan sai ya zama to khususiya ga annabi Yahaya alaihi salam. Me yasa aka samu mutane masu wannan suna? Ibn Sa'adin a littafinsa At-Tabaqatul Kubra ya ce raja'a an tudrikahu an-nubuwa lima kana min khabariha, saboda labarin annabcin annabi Muhammad ya riga ya yatsu cikin duniya tun kafin zuwan shi. Duniya duka an san cewa Allah zai turo annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman wajen Larabawa. Don haka Ibn Sa'adin ya ɗauko labarai ya danganta su ga Sa'id ibn al-Musayyab, yana cewa kanat al-arabu tasma'u min ahli al-kitabi wa min al-kuhan, bokaye da malaman Ahlul kitabi, malaman Yahudu, suna ba da labarin cewa nan gaba inna nabiyyan yub'asu min al-arabi ismuhu Muhammadun, nan gaba za a samu wani mutum da za a haifa cikin Larabawa sunansa Muhammad. Wannan mutumin shine zai samu manzanci na ƙarshe. Malaman Yahudu suna ba da labari, haka nan ma bokaye. Bokaye suna ɗauko maganganunsu wajen aljanu suna faɗa wa mutane. To duk wanda ya ji sai ya yi sha'awar ina ma a ce ɗansa ne Muhammadun nan. Dalilin haka, fasamma man balagahu zalika min al-arabi waladahu Muhammadan tama'an fi nubuwa. Sa'id ibn al-Musayyab ya ce don haka wanda duk ya ji wannan labari idan ya samu haihuwan ɗa namiji sai ya masa suna Muhammadu, saboda fatan ɗansa ɗin nan ya zama shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Don haka babu shakka an samu mutane da ke da sunan Muhammad kafin zuwan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Ba ma Ibnu Sa'adin kawai ba, akwai wani malamin tarihi da ake ce masa Ahmad bin Yahya al-Balaziri, ya rasu hijira na da shekara 270, shekarunsa 1161 da mutuwa. Shekara 1161 da mutuwa, Allah ya ji kanshi. Yana da littafi da ake kira Ansabul Ashraf. A littafinsa na tarihi ya yi babi yake cewa Al-Muhammaduna fil jahiliya. Wannan babi yana ƙirga masu suna Muhammad a zamanin jahiliya kafin zuwan annabi Muhammad. A littafin tarihin nasa ya ƙirga sunayen mutane waɗanda suka samu sunan Muhammad gabanin annabi Muhammad. Akwai Muhammad bin Sufyan bin Mujashi', akwai Muhammad bin Al-Hurmaz bin Malik, akwai Muhammad bin Barrin bin Turaifin, akwai Muhammad Shuwai'ir bin Humran, akwai Muhammad bin Uqba, akwai Muhammad bin Maslamatil Ansari. Wannan yana cikin sahabban annabi Muhammad, yana ma cikin mutanen Madina. Da yawa zaka ji hadisi ana cewa Muhammad bin Maslama sahabin manzon Allah ne, kuma sunansu ɗaya da annabi Muhammad. An masa suna tun kafin a aiko manzancin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Waɗannan mutane dukkansu sunayensu Muhammad kafin zuwan annabi Muhammad. Na'am, bayan aiko shi babu shakka ba a ƙirga takwaran da manzon Allah ya samu, wanda malamai suna cewa a duniya kaf a yau babu sunan da ya yi yawa kamar na annabi Muhammad, saboda yana nan iri-iri. Kar ma ka dawo cikin Hausawa, akwai Awwalu, akwai Sani, akwai Salisu, Rabi'u, akwai Hamisu, Sadisu, Sabi'u, akwai Saminu, Tasi'u. Ko Bahaushe saboda sha'awar a ce ‘ya'yansa duka Muhammadu ne, sai ya mai da sunayensu ya koma nan ba Muhammadu na farko, Muhammadu na biyu, Muhammadu na uku. To ko a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, sahabbansa suka dinga sanya ma ‘ya'yansu sunan annabi Muhammad saboda fatan su samu albarka. Akwai Muhammad bin Ja'far bin Abi Talib, wan sayyiduna Ali, shine Ja'far bin Abi Talib, yana da suna Muhammad, ɗansa ya yi masa suna Muhammad. Akwai Muhammad bin Talha bin Ubaidillah, wanda Talha bin Ubaidillah yana cikin al-ahadul ashara al-mubashirin bil janna. Akwai Muhammad bin Hatib bin al-Harisi, akwai Muhammad bin Abi Bakar as-Siddiq.
Sayyiduna Abubakar yana da ɗa sunansa Muhammad, wanda ya girma a hannun Sayyiduna Ali. Sannan akwai Muhammad bin Abi Huzaifa bin Utuba, akwai Muhammad bin Amr bin Hazmi. Ka duba al-Isaba fi tamyiz sahaba na Ibn Hajar, mujallad na 3, shafi na 508, yana tarjama labari na 8498 da kuma a shafi na 509 yana tarjama na labari na 8504. Ya ɗauko magana akan mutane da suke da sunan Muhammad kafin zuwan Annabi Muhammad. Kamar yadda Ibn Sa'adin ya ba da labari da kuma Ahmad bin Yahya al-Balaziri, hakanan Ibn Hajar al-Asqalani cikin al-Isaba ya ɗauko maganar as-Suhaili fi Rawdil Anif, yana ba da bayaninsa cewa babu shakka an samu mutane da ke da sunan Muhammad a zamanin jahiliya, duk da cewa adadin nasu an samu saɓani tsakanin malaman tarihi a kai. Kamar Suhaili yana cewa mutane uku ne waɗanda labari ya inganta cewa suna da sunan Muhammad kafin zuwan Annabi Muhammad: Muhammad bin Uhaiha, Muhammad bin Sufyan bin Mujashi, Muhammad bin Humran. Amma riwayarsa ba ta da inganci, saboda ko akwai sahabin manzon Allah da ake cewa Muhammad bin Maslama. Ala kulli hali, wannan yana gwada cewa abinda Allah ya faɗa dai ya tabbata gaskiya. Ana yi ma Annabi Zakariya albishir: inna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Waccan aya ta suratu Maryam, Allah maɗaukaki ya ce lam naj'al lahu min qablu sabiya. Annabi Yahaya shine mutumin da ba a taɓa samun suna irin nasa kafin zamanin shi ba, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an samu waɗanda ke da suna irin nashi kafin zuwan shi. In ka duba tafsirin Ibn al-Uthaymin, at-Tafsir samin, mujallad na 3, shafi na 150, yace yustafadu min hadha aidan jawazu taqdim at-tasmiya ala al-yawm as-sabi'i. Wannan kissa ta Annabi Zakariya game da haihuwan Annabi Yahaya tana karantar da mu cewa ba laifi bane a yi ma yaro suna tun ba a haife shi ba, tun daga shi Allah da kansa yayi. Wato babu laifi ka tanada ma ɗanka suna tun kafin ma ka samu haihuwan, ba laifi bane. Wa haza in kana al-ismu muhayya'an, amma idza kana ghayru muhayya fa innahu yu'akhkhar ila al-yawm as-sabi'. Idan ya kasance matarka ta haihu, ranar da aka haihu dama can tuntuni kun riga kun yi tanadin suna, ba laifi bane daga haihuwanta ce ka ce sunan ɗanawa ne, domin tuni dama na yi tanadin sunan. Amma idan zuwa haihuwar matanka baka shirya sunan ba sai da ta riga ta haihu, to daga wannan lokaci bai kamata ka ba ma yaron suna ba sai yaron ya samu kwanaki 7, saboda kiyaye hadisai da suka yi magana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni da ya bada akai. Wa tadammanat hadhihi al-bushra thalathata ashiya'i. Don haka in ka duba wannan aya ta 39 ta suratu Ali Imran, zaka fahimci ta ƙunshi abubuwa kamar guda uku muhimmai. Na farko, ijabatu du'a'ihi wa hiya karama. Allah maɗaukaki ya amshi addu'ar Annabi Zakariya. Annabi Zakariya ya roƙi Allah, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Sai ga mala'ika ya taho masa da albishir, fanadathu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Allah yana maka albishir zaka samu ɗa mai suna Yahaya, kuma ya zamanto karama gare shi. Kamar yadda Allah ya bawa Maryam karama, sai ya ba ma ɗan da za a haifa karama, ya masa wata baiwa ta musamman. I'ta'uhu alwalad wa huwa quwwa. Allah maɗaukaki ya bashi da, gashi yana shekaru na tsufa, wannan karama ce gare shi. Kamar yadda Allah ya wa Maryam da take hannunsa karama, in ya shiga wajenta yake samun abincin rani da damina, ko kuwa ya samu na damina da rani, to shi ma Allah maɗaukaki ya bashi karama. Yanzu gashi ya samu haihuwa, alhali yana cikin shekarunsa na tsufa, a matarsa an kai lokacin da ba ta al'ada. Asalis na uku, an yufrada bi tasmiyatihi. Annabi Yahaya Allah Maɗaukaki ya kaɗaita da yi masa suna shi kaɗai.
Har ma Muqatil bin Hayyan yake cewa inna ma sammahu Yahya li'annahu hayya baina abin wa shaykhin, baina abin shaykhin wa ummin ajuz. Allah maɗaukaki ya bashi ɗa alhali yana shekarun tsufa, ga matarsa ta riga ta daina al'ada, kuma duk da haka Allah Maɗaukaki ya raya mahaifanta. Wannan dalili yasa aka ba ma ɗan suna Yahaya, wato Allah ya raya wato mahaifar tsohuwa a dalilinsa. Kaga kenan sunan sai ya dace da halin da Annabi Zakariya da matarsa suka samu kansu kafin samun haihuwansa. Sannan na uku, abu na uku wanda aya take karantar da mu, Allah Maɗaukaki ya mana bayanin mas'uliyar Annabi Yahaya mafi girma. Allah ya ce masa, mala'ika ya taho da albishir yana gaya masa cewa inna Allah yubashshiruka bi Yahaya, Allah yana maka albishir zaka samu haihuwan ɗa mai sunan Yahaya. Kafin ɗan ya zo sai aka faɗa mar aikin ɗan, musaddiqan bi kalimatin min Allah. Abinda Yahaya zai yi shine zai gaskanta wata kalma daga Allah. Kenan zai zamanto mai gaskanta manzancin Annabi Isa alaihi salam. Da manzanci na Annabi Isa da manzanci na Annabi Yahaya a haɗu suke wuri guda. Don haka yasa in ka dubi Alkur'ani zaka ga Allah yakan kawo sunayensu wuri guda, kamar yadda ya taho inda ake ƙirga jikokin Annabi Ibrahim waɗanda suka samu manzanci a Suratul An'am aya ta 83 har zuwa 87. Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Ci gaba.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Wa Iliya.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Wa min aba'ihim.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Allah maɗaukaki ya kawo waɗannan sunaye na manzanninsa wanda dukkansu sun fito daga ƙarƙashin zuriya ta Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda yake gwada maka daraja ta Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Manzannin Allah da dama sun fito ƙarƙashinsa. Daga cikinsu Allah Maɗaukaki ya kawo sunan Annabi Yahaya, ya jera su wuri guda da Annabi Isa, ya ce wa Zakariya wa Yahaya wa Isa, saboda manzancinsu ya tafi lokaci guda, kamar yadda Allah ya haɗa manzancin Annabi Musa da Annabi Harun, haka ya haɗa manzancin Annabi Isa da Annabi Yahaya. Annabi Yahaya ya zamanto yana taimaka ma manzanci na Annabi Isa alaihi salam, kasancewar mutum ne wanda ya samu ɗaukaka cikin kyaututtukan da Allah ya bashi, ya ce wa sayyidan, shugaba ne. Ya zamanto Annabi Yahaya mutum ne wanda in yayi magana banu Isra'ila ba su ƙetara ta. To don haka sai ya zamanto taimako ga Annabi Isa alaihi salam wajen isar da manzancinsa. Da zaran Annabi Yahaya ya faɗi magana, to idan Annabi Isa ya faɗa sai a ɗauka. Amma idan Annabi Yahaya bai ƙarfafa ma da'awar Annabi Isa ba, Annabi Isa yakan samu matsala. Shi sa Allah ya ce musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gaskanta kalmar Allah, wato Annabi Yahaya zai taho yana mai gaskanta manzancin Annabi Isa alaihi salam. Da Annabi Isa da Annabi Yahaya kuma ‘yan uwan juna ne. Ta ina suka samu ‘yan uwantaka? Yuqalu anna Ummu Yahya ukhtu Maryam alaihi salam, gyatumar Yahya wanda ita ce matar Annabi Zakariya, ya ce ga Maryam gyatumar Annabi Isa alaihi salam. Wato Annabi Zakariya yana auren yar Maryam, wannan dalili yasa Maryam ta zauna a hannun shi. Wannan magana ko ita ce ainihin bayani na mafi yawan malaman tafsiri ƙwarai. Akasarin malaman tafsiri abin da suke faɗa kenan, kama ya kulu Ibnu Kasir, ka duba Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kasir, mujallal na farko, shafi na 438. Ibnu Kasir ya ce galibin malaman tafsiri suna cewa Annabi ukhtaini, gyatumar Maryam kanwa ce ga gyatumar Annabi Yahaya, wanda sunanta bai taho a ayar Alqur'ani ko hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, amma gyatumar Annabi Isa sunanta ya taho cikin Alqur'ani, wato shine Maryam. Sannan malamai suna kafa hujja da zahirin hadisin al-Mi'raj wanda ya tabbatar da wannan magana, hadisin Malik bin Sa'sa'a radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba masahabbansa labari lailata usriya bihi, lokacin da Allah ya turo mala'ika aka yi tafiya da shi zuwa saman bakwai, wanda ake ce ma Isra'i da Mi'raji. Manzon Allah yana masahabbai bayani, fa kana mimma qala, Annabi ya ce musu thumma sa'ida, mala'ika Jibril ya ɗauke ni daga masallacin Qudus ya haura da ni sama, mu je sama ta ɗaya mu nemi a buɗe mu shiga mu wuce, hatta iza ata sama a saniya, sai gashi mun taho sama ta biyu ni da mala'ika Jibrilu. Fastaftaha, mala'ika Jibrilu ya nemi a buɗe ƙofa, kila sai aka yi tambaya man haza, wa kenan? Kala sai ya ce Jibrilu ne. Kila aka ce wa man ma aka, wa yake tare da kai? Kala sai ya ce Muhammadu ne. Kila to duk waɗanda suke sama ta biyu sun san labarin, sai suka ce kad ursila ilaihi, har lokaci yayi da za a aiko Muhammadu, har an aiko Muhammadu duniya, har lokacin zuwansa sama yayi. Kala sai mala'ika Jibril ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Kala kila sai kowa na cewa marhaban bihi, maraba da zuwan babban bako, fa ni'mal maji'u ja'a, madalla da irin wannan bako da ya taho gare mu. Duk waɗanda ke sama ta biyu suna faɗin haka, in ji manzon Allah. Fa futiha, sannan sai aka buɗe ƙofar sama ta biyu. Falamma khalastu, ina shiga sama ta biyu, iza Yahaya wa Isa, sai ga Annabi Yahaya ga Annabi Isa suna wuri guda. Wa huma ibn al-khala, Annabi sallallahu alaihi wasallam da bakin sa ya ce to su biyu ɗin nan ƴaƴan ya da kanwa ne. Manzon Allah ya faɗi wannan magana. Kaga wannan ya tabbatar da cewa Annabi Yahaya da Annabi Isa ƴan uwan juna ne. Qala sai mala'ika Jibril ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haza Yahaya wa haza Isa, wannan shine Yahaya, wannan shine Annabi Isa, fa sallim alaihi ma, ka je kai musu sallama. Fa sallamtu alaihi ma, ne musu sallama, faradda, sai suka maida min sallama. Sun maƙala, sannan sai suka ce marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, maraba da ɗan uwa na ƙwarai kuma annabi salihi. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 3207, da kuma Sahihu Muslim, hadisi na 164. Wannan ya tabbatar da cewa Annabi Yahaya da Annabi Zakariya da Annabi Isa, Annabi Yahaya da Annabi Isa ‘yan uwan juna ne, wato uwayensu da gyatumar Annabi Yahaya da gyatumar Annabi Isa ‘yan uwan juna ne, uwa ɗaya uba ɗaya, saboda wannan kalma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai, wa huma ibnal khala, su biyu ɗin nan ɗan ya da ɗan ƙanwa ne. Hadisin gashi muttafaqun alai, yana cikin riwaya ta al-Imam Ahmad bin Hanbal, haka nan al-Imam Abu Ya'la cikin al-Musnad, da al-Imam Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir, haka nan al-Imam Abu Dawud at-Tayalisi fi musnadihi wa Ibn Hibban. Malamai babu shakka ittifaqin suna cewa hadisin nan ya inganta, yana silsilatul ahadith sahiha da kuma Sahihul Jami'i Sagir. Wannan ya tabbatar da abin da Allah ya faɗa. Annabi Yahaya aikinsa shine ya gaskanta manzancin Annabi Isa, ya ƙarfafa wa Annabi Isa ta wajen da'awarsa. Kuma ga hadisai da suka fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da haka. Akwai hadisi wanda Al-Harisul Ash'ari ya ruwaito, Daga cikin hadisai da suka inganta waɗanda suke tabbatar da cewa manzancin mutane biyu ɗin nan ya taho lokaci guda, da annabi Yahaya da annabi Isa, yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1724. Al-Haris al-Ash'ari ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, wata rana annabi ya ba mu labari ya ce inna Allaha amara Yahya bin Zakariya bi khamsi kalimatin. Inna Allaha amara Yahya bin Zakariya bi khamsi kalimatin. Allah ya umarci annabi Yahya bin Zakariya, dan annabi Zakariya, ya umarce shi da wasu kalmomi guda biyar, an ya amala bihinna wa an ya amura bani Isra'ila an ya amalu bihinna. Allah ya ce ma annabi Yahaya, ga wasu kalmomi guda biyar, ka yi aiki da su, kuma ka umarci banu Isra'ila su yi aiki da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ka'annahu abta'a bihinna, kamar annabi Yahaya ya ɗan yi jinkirin aiki da waɗannan kalmomin guda biyar waɗanda Allah Maɗaukaki ya aiko masa. Fa auha Allahu ilahi Isa, sai Allah ya wahayi ga annabi Isa da yake lokacin su guda. Imma an yuballighahunna aw tuballighuhunna, ko dai ka gaya ma Yahaya, ko dai ya isar da saƙon nan da na bashi inji Allah, ko kuwa kai ka isar da wannan saƙo. Fa qala lahu Isa, lokacin da sai annabi Isa ya zo ya samu annabi Yahaya, ya ce masa innaka qad umirta bi khamsi kalimatin an ta'mala bihinna. Allah ya maka umarni da kalmomi guda biyar kai aiki da su, wa ta'mura bani Isra'ila an ya'malu bihinna, kai umarni ga bani Isra'il su yi aiki da kalmomin nan guda biyar. To fa ga abin da Allah ya aiko sako gare ni, inji annabi Isa yana gaya masa, imma an tuballighahunna, ko dai ka isar da saƙon nan, wa imma an uballighahunna, ko ni in isar da wannan sako. Fa qala, sai annabi Yahaya ya ce ya akhi, ya kai dan uwana, inni akhsha in sabaktani an u'azzaba aw yukhsafa bi. Ina tsoro in ka riga ni isar da wannan sako na Allah, to fa ina tsoron Allah zai min azaba, ko kuwa ƙasa za ta nutse da ni saboda na saba umarnin Allah maɗaukaki. Don haka ka yi haƙuri ka ƙyale, zan je isar da wannan sako na Allah. Domin bai ɗauka sako ne da ake son isar da shi a gaggauce ba. Fa jama'a Yahaya bani Isra'il, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce annabi Yahaya ya tara banu Isra'il fi Baitul Maqdis, dama a wannan yanki suka yi zamanin su, a masallacin Qudus, hatta tala al masjid, sai da masallaci ya cika cif. Fa qa'ada ala sharaf, ya samu wani tudu ya hawa ya zauna annabi Yahaya. Fa hamidallaha, yayi godiya ga Allah, wa asna alaihi, yayi yabo gare shi. Summa qala, sannan sai ya ce inna Allah azza wa jalla amarani bi khamsi kalimatin. Allah ya min umarni da kalmomi guda biyar, an a'amala bihinna, in yi aiki da su, wa amurakum an ta'malu bihinna, in yi umarni gare ku ku yi aiki da su. Yace musu awwaluhunna, na farko, abu na farko da Allah ya min umarni ne in fara aiki da shi kafin in gaya muku, an ta'budullaha la tushriku bihi shay'an. Ku tabbata kuna bautan Allah shi kadai, kar ku yadda ku shirka da Allah. Fa inna masalu zalika, barin ba ku misalin mutumin da ke shirka, in ji annabi Yahaya, masalu man ishtara abdan min khalis malihi bi waraqin aw zahabin. Mutum da ya ɗauki kuɗinsa mai tsafta, imma azurfa ko zinare, ya je kasuwa ya sayo bawa, ya zo da shi gida, faja'ala ya amalu wa yu'addi gallatahu ila ghairi sayyidihi. Wannan bawa yana zama a gidan shi, yana cin abinci gidansa, amma in ya fita je yayi aiki sai ya ɗauki balan sai ya kai ma wani mutum daban ba mai gidan shi ba. Annabi Yahaya ya ce, shin waye cikin ku yake sha'awar a ce shi yake mallakar irin wannan bawan? Kai ne fa da kuɗinka ka je kasuwa ka sayo bawa, amma bawan nan ya zama to idan ya tafi ya yi aiki sai ya ɗauki kuɗin ya kai ma wani ba kai ba. Fa ayyukum yasurruhu an yakuna abduhu kadhalika. Waye cikin ku yake sha'awar a ce bawansa yana masa haka? To idan ku ba kwa sha'awa, ya za a yi Allah ya halicce ku sannan ku bauta ma wani ku bashi? Wa anna Allah khalaqakum, ku sani Allah shi ya halicce ku, wa razaqakum, Allah shi yake ba ku abinci, fa'buduhu, don haka ku bauta masa, wala tushriku bihi shay'an, kada ku yi shirka da Allah da wani abu. Wannan Shine saƙo na farko, in yi aiki da shi sannan in gaya muku, in ji Allah. Na biyu, wa amurukum bis salati, Allah ya ce in umurce ku da yin sallah. Fa inna Allah yunsibu wajhahu qibala abdihi, domin idan mutum yayi kabbaran harama, lokacin da kai kabbara ka fara sallah, annabi Yahaya ya ce Allah ya daidaita fuskarsa daidai da naka. Malam yaltafit, matuƙar mutum bai waiga ba, amma da zaran kayi waiwaye, ka waiga dama ko hagu, to shikenan kuma Allah Maɗaukaki sai ya kau da kansa a fuskar sa gare ka. Fa idza sallaitum fala taltafitu, annabi Yahaya yake don haka in za ku yi sallah ku daina yawan waige, ku tsaya kuna fuskantar wurin sujuda ku kawai. Wannan shine sako na biyu. Wa amurukum bi siyami, sannan ya umurce ni in yi azumi kuma in gaya muku ku yi azumi. Fa inna masalu zalika, misalin mai azumi, ka masali rajulin ma'ahu surratun min miskin fi isaba. Ana cikin tafiya ne ta gayya, gayyan jama'a, sai ya zamanto kai kana da turare a cikin wata ‘yar jakanka, dama ka fesa misali a hankici ka sa aljihu, duk da cewa hankicin naka yana ɓoye, kulluhum yajidu rihal miski, duk wanda ke tafiya tawagan ka ɗin nan zai dinga jin kamshin turaren. Yace to misalin fa mai azumi kenan, alkhairin da ke samarwa al'umma da suke tare da shi. Wa inna khalufa fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski, tsamin da ke fita daga bakin mai azumi kamshi yake a wajen Allah, kamshin sama da ke wajen Allah ya fi na kamshin turaren almiski, in ji annabi Yahaya. Sannan ya ce wa amurkum bis sadaqa, Allah ya ce in yi sadaka kuma in umurce ku kuma ku yi sadaka. Fa inna masala zalika, duk abin da ya gaya musu sai ya kawo misali. Yace misalin mai sadaka ka masali rajulin asarahu al'adu, kamar misali mutum ne wasu makiya suka kama shi, fashaddu yadahu ila unuqihi, suka kama hannunsa suka daure da wuyansa, wa qaddamuhu liyadribu unuqahu, an tafi da shi za a sare kanshi, makiya ne dama. Fa qala, sai ya ce musu to ni ina da kuɗi, hallakum an aftadi nafsi minkum, kuna ganin za ku iya karɓan kuɗin nan in fanshi kaina? Suka ce eh, idan ko kana da kuɗi ai shikenan buƙata ta biya, ba mu sai mu sake ka. Faja'ala yaftadi nafsahu minhum bil qalili wal kaseer, ya sa hannu cikin aljihunsa ya ciro dukiya mai yawa, dukiya kaɗan, yana ta badawa har dai ya kuɓutar da kansa, in ji annabi Yahaya, hatta fakka nafsahu. Wa amurukum an tazkurullah, na biyar Allah ya ce in yi zikirin Allah kuma in yi umarni gare ku kuma ku yi zikirin Allah. Kun san misalin zikiri? Fa inna masala zalika ka masali rajulin kharaja al-aduwwu fi asarihi sira'an. Mutum ne ya fice yana tafiya sai ga makiya sun fito a bayansa suna ƙoƙarin kama shi, yana sauri suna bin shi, hatta idza ata ala hisnin hasinin, yana cikin tafiya sai ga wani gini wanda yake da ƙarfi inda zai iya shiga ya ɓuya. Fa ahraza nafsahu, yana shiga wannan gini shikenan suka neme suka rasa, in ji annabi Yahaya. Kazalika al-abdu, sai ya ce musu to haka bawa yake, la yuhrizu nafsahu min ash-shaytan illa bi zikrillahi azza wa jalla. Bawa baya iya tserar da kansa, bawa baya iya ma kansa garkuwa game da aljani shaiɗan, sai fa in yayi riko da zikirin Allah. Duk wanda baya zikirin Allah to da shi da aljani da shi da shaiɗan suna tare a koda yaushe. Allah shi kare mu. Babban magani wato na aljannu da shaidanu wato shine lizimtar zikirin Allah yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Sannan abu na huɗu wanda aya take karantar da mu, wato darajar annabi Yahaya a wajen Allah. Allah maɗaukaki ya ce ma annabi Zakariya a cikin albishir da mala'ika ya kawo masa, inna Allah yubashshiruka bi Yahaya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan. Annabi Yahaya zai zama shugaba wa hasuran wa nabiyyan min salihin. Lokacin da ya roƙa, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya Allah ka bani zuriya mai tsafta. Sai Allah ya bashi ɗa wanda ya ɗauki waɗannan siffofi, sayyidan hasuran nabiyan min salihin. Al-imam al-Qurtubi yana fassara wannan aya ta suratu Ali Imran da ya kawo kan kalma ta sayyidan, Ka duba Ahkamul Qur'an lil Imam al-Qurtubi, al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, mujallal shafi na 84, ya ce as-sayyidu, abin da Allah yake nufi da cewa Annabi Yahaya shugaba ne, allazi yasudu qaumahu, wato mutum ne wanda zai samu jagorancin jama'ansa, wa yuntaha ila qawlihi, mutum ne wanda Allah zai bashi kwarjini dukkan Banu Isra'ila. Wato idan Annabi Yahaya yayi magana ba a samu mutumin da zai saba mishi. Wannan shi ne abin da Allah yake nufi da sayyidan. Allah yana gaya ma Annabi Zakariya, to za mu ba ka ɗa, wannan ɗan shugaba ne. Wani irin shugabanci zai samu? Mutum ne wanda za a ringa ɗaukar maganarsa saboda kimar da yake da shi cikin al'umma. Al-Imam al-Qurtubi ya ce fa fihi dilalatun ala jawazi tasmiyati al-insani sayyidan kama yajuzu an yusamma azizan aw kariman. Wannan yake gwada babu laifi don ka kira mutum da sunan sayyid. Misali a sanya ma ɗa suna sayyid, saboda yadda Allah ya yi ma Annabi Yahaya suna da shi kenan cikin suratu Ali Imran. Inna Allah yubashshiruka bi Yahaya musaddiqan bi kalimatin min Allah, ya ce wa sayyidan. Ashe babu laifi dan kayi ma ɗanka suna, yaronka suna sayyid ko azizu ko karimu, tunda yana daga cikin sunaye na Allah, amma kuma Allah ya ɗauka ya ba mu bawansa. Domin kalma ta as-sayyid, as-sayyid tana cikin sunayen Allah, al-aziz yana cikin sunayen Allah, al-karim yana cikin sunayen Allah. Amma waɗannan kalmomi guda uku, da as-sayyid da al-aziz da al-karim, Allah da kansa ya jingina su ga wasu bayin shi, ai wanda yake gwada maka cewa babu laifi don an sanya wa mutum suna al-azizu ko karimu ko sayyidu ba tare da an sanya mai alifun lamun ba. ثم استدل بالنصوص الشرعية الدالة على كلامه ثم قال ولا أسود ولا أسود ممن سوده الله. Bayan ya kawo bayani akan wannan kalma da Allah ya faɗa, yana siffanta Annabi Yahaya, yana cewa Annabi Yahaya shugaba ne, Allah da kansa ya faɗa haka cikin Alƙur'ani. To duk da haka al-Imam al-Qurtubi sai ya ce babu wanda ya samu shugabanci kamar Annabi Muhammad. Na'am, Allah ya kira Annabi Yahaya ce wa sayyidan wa hasuran, Allah da kansa ya kira shi shugaba ne. To amma fa Annabi Muhammad shugabancinsa ya fi na Annabi Yahaya. Ina hujja? Akwai hadisai da yawa. Na ɗaya, akwai riwaya ta Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ana sayyidun nasi yawmal qiyama. Manzon Allah ya ce ni ne shugaban mutane a ranar alkiyama. In aka ce mutane, hadda Annabi Yahaya. Na'am, Annabi Yahaya Allah ne da kansa cikin Alqur'ani ya ce wa sayyidan, shugaba ne. Shi kuma manzon Allah ya ce a ranar alkiyama Allah ya bani shugabancin mutane kaf. Kaga Annabi Yahaya ya shiga karkashi. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3340, Sahihu Muslim hadisi na 479. Malaman hadisi da yawa sun ruwaito shi: Al-Imam Tirmidhi, al-Imam Ahmad, Ibn Majah, Ibn Abi Shayba, Ibn Khuzaima fi Kitab Tauhid. In ka duba shafi na 242, Kitab Tauhid na Ibn Khuzaima. Haka nan Ibn Hibban, al-Imam al-Baghawi, al-Imam an-Nasa'i fi al-Kubra, al-Imam al-Baihaqi. Babu shakka manzon Allah ya ce a ranar alkiyama ni ne shugaban mutane. Wannan babu shakka, don hadisin ya wuce a ture shi. Riwaya ta al-Imam al-Baihaqi, manzon Allah ya ce ana sayyidul alamin, ni ne shugaban talikai a ranar alkiyama. Akwai riwaya kuma har yanzu dai ta Abu Huraira, tana cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyama, ni ne shugaban ‘yan Adam a ranar alkiyama. Wacce riwaya ana sayyidun nasi, wannan lafazi ne na al'imamu Muslim. Haka nan al'imamu Abu Dawud cikin Sunan, hadisi na 4673, da kuma riwaya ta al'imamu Ahmad cikin al-Musnad, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri. Manzon Allah ya kawo bayanin da tsawo, ya ce ana sayyidu waladi Adama yawmal qiyama, ni ne shugaban ‘yan Adam a ranar alkiyama. Manzon Allah yana faɗa sai ya ce wala fakhara. Nan take ya ce babu alfahari. Ina gaya muku ne don magana ce ta gaskiya ku sani, amma ba don ina alfahari ba. Ana sayyidu waladi Adama yawmal qiyama. Me yasa manzon Allah nan da nan ya ce wala fakhara? Saboda ya gargaɗi gare mu, cika baki ba shi da kyau.
Maganar da yayi ba cika baki ba ne, yana ba da labari ne saboda ya danganci ayyuka na imani da ranar alkiyama da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar mana arkanul iman. Imaninka baya taba cika sai ka yadda akwai ranar alkiyama. To akwai wasu abubuwa da za su auku a ranar alkiyama waɗanda su ma wajibi ne ka yadda da su. Daga cikinsu manzon Allah shine zai shugabanci ‘yan adam. Kaga ya kamata ya ba da labari gare ka saboda aiki ne wanda ya shafi imaninka. To duk da haka manzon Allah yana faɗa sai ya ce wala fakhara, ba wai na gaya muku ne don alfahari ba. Wa biyadi liwa'ul hamdi wala fakhara, a hannuna tutar godiya ga Allah za ta tsaya a ranar alkiyama. Na gaya muku wannan ne nan ma ba don alfahari ba. Akwai tuta na zikirin Allah, wa ke riƙe da shi? Shine Annabi Muhammad. Wa ma min nabiyyin, manzon Allah yake babu wani annabin Allah yawma izin a wannan rana ta alƙiyama, Adamu faman siwahu, tun daga Adam har ma wani annabin da ba shi ba, illa tahta liwa'i, face in ka duba ƙarƙashin tuta na zaka same shi. In dai annabin Allah ne, a ranar alƙiyama da zaran kana neman shi dawo ƙarƙashin tuta na. Manzon Allah ya ce wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu wala fakhra, ni ne mutum na farko wanda ƙasa za ta tsage ya fito a ranar alkiyama. Nan ma ina gaya muku ba dan alfahari ba. Wannan labarin yana da tsawo, hadisin yana cikin Sunanu Tirmizi mutawwalan, hadisi na 3148 da kuma riwaya ta Ibnu Majah. In ka duba littafin Bakar Abu Zaid, Allah ya ji kansa, ana ce masa Tashihu Du'a, shafi na 328, ya ce lafzu sayyiduna cikin annabawan nan, kaga kenan Annabi Yahaya zaka ce masa sayyiduna Yahaya Rasulullah, shugabanmu Yahaya manzon Allah. Shin kana iya cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sayyiduna shi ma, ko sai Annabi Yahaya ɗai? Tunda Annabi Yahaya shi ya samu wannan kalma cikin Alqur'ani. Inna Allah yubashshiruka bi Yahaya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan. Allah ya ce Annabi Yahaya shugaba ne, Allah ya faɗa cikin Alqur'ani. Don haka kai tsaye kana iya cewa sayyiduna Yahaya bin Zakariya, shugabanmu Yahaya dan Annabi Zakariya alaihi salam. Bakar Abu Zaid yana cewa la yu'rafu fi shay'in min al-ahadith al-warida fi salati wa salam ala nabi. In za a yi salati ga manzon Allah sai ka ce Allahumma salli ala sayyidina. La, ba a taɓa samun hadisi wanda kalmar sayyidu ta bayyana daga cikin hadisai na salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Qarrara zalika al-huffaz, don haka manyan malamai masu tantance mas'ala a tarihin musulunci kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kamar Al-Fayruz Abadi, kamar Ibn Hajar al-Asqalani, kamar al-Imam as-Sakhawi, kamar al-Imam al-Qasimi wa ghayruhum, masana ilimin hadisi baki ɗayansu sun ce ba a taɓa samun hadisi guda ɗaya wanda cikinsa aka samu lafazin sayyiduna ba daga cikin lafuzzan salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wali haza fal ityanu bi lafzi sayyidina fi dakhili salati fi tahiyyati wa salati al-ibrahimiyya la yajuzu. Don haka bai kamata in za ka yi salati ga manzon Allah ka sanya kalma ta sayyiduna ba. Babu ita a cikin salatin manzon Allah. Li'annahu ziyadatun alal wari. Idan ka ƙara kalma ta sayyiduna, shi kuma manzon Allah ya karantar da lafuzan salati daban-daban iri-iri. Daga cikin lafuzzan nan bai saka kalma ta sayyiduna ba. Ya zamanto sahabbansa ba a taɓa samun wani wanda ya danganta kalmar sayyiduna ga manzon Allah cikin salati ba, sai zama kai ka shigar da kalma ta sayyiduna, kenan an samu ziyadatun alal waridi, kayi ƙari akan abin da shari'a ta kawo. Abin da shari'a ta kawo ba a samu wannan ƙari ba. Kai a tunaninka, ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam huwa sayyidu waladi Adam yawmal qiyama. Don Don haka ko da salati za a yi, ai ya kamata a sanya kalma ta sayyidu. A tunaninka, a ganin ya kamata, sai ka sanya kalmar sayyiduna cikin salati, babu shakka salatin ka bai inganta ba. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. An tambayi Ibnu Hajar al-Asqalani, hal al-afdal an yuqalu fi salati ala nabi? Ibnu Hajar al-Asqalani, wanda a farkon al'amarinsa an sani ash'ariyun ne, duk da cewa masanin hadisi da ake mai salati tambaya game da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a ce sayyiduna, li'annahu wasfun lahu, saboda babu shakka siffar manzon Allah yana cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, wani mukami ne da Allah ya bashi. Mun yadda manzon Allah shine shugaban ‘yan adam. Shin muna iya ɗaukan kalma ta sayyiduna ɗin musa cikin salati? Am adamu zalika li adami wurudihi fil asari afdal, ko kuwa kada mu sanya kalma ta sayyiduna cikin salati shi yafi? Ka duba amsar da ya ba da, wanda Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ɗauko maganar yasa cikin Sifatu Salatin Nabi, daga shafi na 153 zuwa shafi na 155 a nawa bugun. Albani ya ɗauko wannan amsa da Ibn Hajar al-Asqalani ya ba da, ya ce ittiba'ul alfazil ma'surati arjah, ka bi lafuzza da suka taho daga manzon Allah shi fi dacewa. In aka ce ga yadda lafazi ya fito daga bakin manzon Allah yanda ake salati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa sahabbai ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza, to da zaka ɗauki wannan lafazi, Ibn Hajar ya ce yafi, li'annahu saboda yin haka ya ce wala yuqalu la'allahu taraka zalika tawabu'an minhu sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi ya karantar da salati bai ce sayyiduna ba, sai ka ce a'a, ai tawali'u ne na manzon Allah, saboda rashi wato nuna shi ba bai sanya ɗaukaka kansa, shi yasa bai sanya sayyiduna cikin salati ba. To tun da Annabi bai faɗa ba misali saboda tawali'u, tun da manzon Allah ya tafi, ai sahabbansa suna nan, da dai a ce saboda tawali'u ne yasa manzon Allah bai sa kalma ta sayyiduna cikin salati ba, ya kamata a ce sahabbansa kuma in za su yi wa manzon Allah salati za a samu dai wani ya saka kalma ta sayyiduna. Wa ummatuhu mandubatun ila an taqula zalika kama zukira, ya ce li anna naqul law kana zalika rajihan la jaa an sahabati summa an tabi'in. Da dai a ce hakan ya kamata a ce cikin salatin manzon Allah akwai sayyidu, to da an samu sahabbai sun yi haka nan kuma tabi'ai sun yi. Walam naqif ala shay'in min al-athari an ahadin min as-sahabati wala tabi'in. Ibn Hajar ya ce ba mu taba samu ba iya binciken hadisi da muka yi, hadisi guda wanda ya ce sahabi ya kawo kalmar sayyiduna cikin salatin da yawa manzon Allah, ba mu taba gani ba, inji Ibn Hajar. Wala tabi'in, haka nan ma tabi'ai ba mu samu labari ɗaya wanda ya tabbatar da cewa an samu tabi'i wanda ya sanya kalma ta sayyiduna wajen salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, annahu qala zalika ma'a kasrati ma warada anhum min zalika, duk da cewa an samu hadisai da yawa irin salatin da sahabbai da tabi'ai suka yi wa manzon Allah. ثم ذكر آثارا عن بعض الصحابة والتابعين والإمام الشافعي, ya ɗauko maganganu sahabbai, tabi'ai, al-Imam Shafi'i yana cewa walaysa fiha lafzu sayyiduna, duk lafazin salatin manzon Allah babu inda aka samu lafazin sayyiduna, babu. Wal mas'ala mashhura fi kutub al-fiqh, wanda akan haka ma aka samu saɓani tsakanin malaman fiqh, wace to tunda babu kalmar sayyiduna a salatin manzon Allah, wanda yake sayyiduna in yana salati kafin ya sallama a sallar shi, ina hukuncin sallah? Wasu masu tsanantawa suka ce sallar ma ta ɓaci saboda an yi bidiya a cikinta. Na'am, ba a tsananta ba, amma dai bai kamata musulmi ya sanya kalmar sayyiduna cikin salati da ke manzon Allah ba. An yi tambaya ga allajnatu da'ima, hal yajuzu an naqula asna'a kalamina ala rasulillah? To misali idan muna magana ne fa, ba wai salati ba, muna cikin magana, maimakon ka ce Annabi ya ce, sai ka ce sayyiduna Muhammadin, sai ka ce shugabanmu Muhammadu ya ce, misali, tunda ba salati ba ne, ina hukuncin haka? Ba kamar misali cikin salati Ibrahimiyya aw gairi zalika, ko muna cikin sallah wanda In mun faɗi haka, babu shakka malamai suna cewa bai kamata ba, saboda ba a samu lafazin sayyiduna cikin lafazin salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misali kamar ka ce Allahumma salli ala sayyidina, la, Allahumma salli ala Muhammadin, wannan ya taho, amma ala sayyidina babu shi. Haka nan kuma da zaka zo kiran sallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, misali ya ce ashhadu anna sayyidana, la, bid'a ce. Ko wajen iqama, fala yuqalu fiha sayyiduna. Me yasa aka ce baka sanya kalma ta sayyiduna cikin salati ko a kiran sallah ko a iqama? Li'annahu li'adami wurud zalika fil ahadith as-sahiha allati allama fiha an-nabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu kayfiyat as-salati alayhi. An samu lafuzzan salati da yawa waɗanda manzon Allah ya karantar da sahabbai ga yanda za ku yi min salati. Cikin lafuzzan salatin nan kaf ba a samu lafazi na sayyiduna ba. Haka nan kuma an samu lafuzzan karantarwa da manzon Allah ya yi wa sahabbai yanda ake kiran sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai yadda ake iqama. Manzon Allah ya karantar da yadda ake salati, yanda ake kiran sallah, yanda ake iqama. Ba a taɓa samun kalma ta sayyiduna ciki ba. Wali annal ibadati tawqifiyya. Ita ibadan nan abin da ake ce mata tawqifiyya shine an riga an yanke hukunci akan ta, baka da ikon shigar da ra'ayi. Salatin manzon Allah bai buƙatar ra'ayi, sai dai kawai yadda manzon Allah ya ce ku yi kaza sai ka ɗauko ka yi. Baka cewa bari in je in shirya nawa yanda na ga ya dace in yi wa manzon Allah salati, kuskure ne. Fala yuzadu fiha ma lam yashra'uhu Allah subhanahu wa ta'ala. Bai kamata a yi ƙarin wata kalma wanda manzon Allah bai zo da ita ba, Allah bai shar'anta ta ba. Sai suka ce ammal itiyanu biha fi ghairi zalika, amma don za ka yi magana sai ka ce maimakon ka ce qala rasulullah, sai ka ce qala sayyiduna Muhammad, shugabanmu Muhammadu ya ce, kamar wajen magana babu laifi. Me yasa? Saboda manzon Allah ya ce ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyama wala fakhara. Da ka duba fatawar lajnati da'ima mujallal na 7 shafi na 65. Ba laifi ba ne don ka ce sayyiduna Muhammad ta wajen magana, Allah ya sa an gane. Amma inda laifi yake zuwa shine sanya sayyiduna a cikin lafazi na salati ko lafazi na kiran sallah ko lafazi na iqama, babu shakka wannan kuskure ne. Sannan Bin Baz shi ma akwai fatawar da aka yi yake ba da amsa da irin wannan, yake ake ce masa ma hukumu qawlu sayyidina Muhammadin wa ma ma'ana hadisi Abdullah bin Shikhkhir alladhi qala fihi. Abdullah bin Shikhkhir yake ba da labari ya ce in talaqtu fi wafdi bani Amir ila Rasulillah, da ni da tawagar Banu Amir mun tafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Shikhkhir ya ce fa qulna, sai muka ce anta sayyiduna, kai ne shugabanmu. Fa qala, sai manzon Allah ya ce as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala, shugaba shine Allah kadai mai albarka da ɗaukaka. Qulna, sai muka ce wa afdaluna fadlan wa a'zamuna tula, kai ne kafi mu daraja, kai kafi mu wato albarka. Fa qala, sai manzon Allah ya ce qulu bi qawlikum, ku faɗi magana daidai da yadda ya dace, ku kiyaye kalmomin da suke fita daga bakunan ku, aw fi ba'd qawlikum wala yastajriyannakum ash-shaytan, kada ku yadda shaytan wato yayi amfani da harsunan ku har ku kai ga furta kalma ta sabon Allah. Manzon Allah bai son kirari. Sun tawo suna cewa anta sayyiduna, shugabanmu, afdaluna, wanda ya fi mu daraja, a'zamuna tula. Manzon Allah yake ku dakata, innama ana Abdullahi wa rasuluhu, ni dai kawai bawan Allah ne, manzon Allah. As-sayyidullah tabaraka wa ta'ala. Waye shugaba? Shine Allah kadai mai albarka da ɗaukaka. Ku daina faɗin irin wannan maganganu, manzon Allah ya hana su. Bin Baz ya ce to amma maganar da manzon Allah ya faɗa cewa as-sayyidullah, ai shugaba shine Allah, manzon Allah ya faɗi wannan duk da cewa kuma Allah da kansa ya siffanta Annabi Yahaya cikin Alƙur'ani yana cewa wa sayyidan wa hasura. Allah da kansa ya siffanta Annabi Yahaya da cewa shugaba ne. Manzon Allah yake cewa as-sayyidullah, shugaba shine Allah. A wannan maganar da ya faɗa ba kuskure ba ne, Babu kuma tufka da warwara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne saboda tawali'u. Inna min asma'illahi, daga cikin sunayen Allah akwai as-sayyidu. Manzon Allah ke gaya musu wa annahu innama yanbaghi liman wajjahahu min hazihi an yaqula, wanda aka zo ana ce masa ya sayyidana ko anta sayyiduna, kamar yadda aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ne shugabanmu, sai ka ce a'a, shugaba shine Allah. Wannan kalma kamar amsar in ka ba da kayi koyi ne da annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kamar magani ne na girman kai, wanda duk ya taho zai maka kirari saboda ya nuna kai ne kafi kowa a duniya, to kai kuma amsar da aka shar'anta ka bashi shine irin wanda manzon Allah ya ba da. In ka ba da irin wannan amsa, Allah zai maka kariya. Wato ayi qul hadha tawabu'an wa khashyatan lillahi subhanahu wa ta'ala wa ta'ziman lahu. Ka faɗa ne saboda tawali'u ga Allah da girmama Allah, saboda duk matsayin da ka samu aka ce shugaban mu, suka ce Allah kenan, kaga ka nuna kai ba kowa ba ne. Wannan zai sanya shugabancin naka yi albarka. Wannan bai hana cewa kai din shugaban ne ba, in ji Bin Baz. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su wannan amsa ne li Allah ya ka fil guluwi wal itra, saboda kada shi wanda ya jagoranci jama'an nan suka zo suna faɗa irin wannan magana gaban manzon Allah ya zama ya auka cikin wato shishigi da wuce iyaka. Anta sayyiduna, fa yaqulu hadhihi al-maqula, yaqul annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqul hadha al-kalam, as-sayyidullah, shugaba shine Allah. Da zaran kai ma an zo an faɗa maka haka, kai ne wani, ya ce a ni ba shi ba ne, Allah shine wani. Me yasa ake son ka faɗi haka? Saboda Allah ya maka kariya daga sharri na girman kai, wa khawfan min al-kibri wa khuyala, domin girman kai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda a zuciyarsa aka samu gwargwadon ƙwayan zarra bai tafiya aljanna, yana da haɗari. Don haka da zaran wani ya maka wani abin da zai sa maka girman kai a zuciya, yi ƙoƙari ka hana. Fali haza an karahu nabi, wannan dalili yasa manzon Allah ya kyamata as-sayyidullah. Manzon Allah ya ce shugaba shine Allah, duk da cewa babu shakka manzon Allah shugaban ne, ya faɗa da bakin sa ya ce ana sayyidu waladi adam, ni ne shugaban ƴan adam, kuma yayi shugabanci din. Amma me yasa ya ba su wannan amsa? Saboda gargaɗi gare su. Shi yasa in ka duba magana sai ya ce qulu bi qawlikum, ku faɗi magana daidai bakunanku, aw ba'd qawlikum wala yastajriyannakum ash-shaytan, kar ku yadda shaytan wato ya fizge ku, la yujirkum ash-shaytan ila al-guluwi wal itra alladhi yuqi'u al-ummata fima hurrima min ash-shirk alladhi harramahu Allah. Idan aka wayi gari mutane suna kirari, kirarin da ba shi da ka'ida, an saki kirari ga malamai da waliyai da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai abin da mawaƙi ya ga dama zai kira da manzon Allah da shi, to za a koma gidan jiya, za a koma shirka yadda take kafin ma zuwan annabi Muhammad. Shi sa lokacin da waɗannan larabawa suka taho, kai da shugaban za a kira shi, ce ku dakata, ku faɗi magana daidai bakunanku, as-sayyidullah, shugaba shine Allah. Wato annabi yana nufin in za ka kirara shi, ka kirara shi daidai matsayinsa, kar ka ɗauko wani matsayi na Allah Maɗaukaki kan ko da matsayin Allah yana tarayya da annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsa, domin akan samu muƙamai waɗanda za ka samu Allah yana tarayya cikin wannan muƙami da manzon Allah, kamar misali as-sayyid ɗin nan, ce as-sayyid, kamar yadda muka faɗa al-aziz, waɗannan za ka samu mutane su ma suna tarayya da Allah cikin ire-iren waɗannan siffofi na Allah. To irin wannan da mai waƙa ko mai kirari zai taho ya kirara ka, ya baka wata siffa wadda Allah yana tarayya da bawa a cikinta, to irin wannan siffa sai ka barranta gare ta, ka nuna gare shi, ka nuna masa cewa wannan siffa ta kaɗaita ne ga Allah. Kamar misali ar-ra'ufu yana daga cikin sunayen Allah Maɗaukaki, ar-ra'ufur rahim, sai Allah Maɗaukaki ya ba mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ar-ra'ufur rahim, yadda ya taho a ƙarshen suratul ma'ida, tauba ko bil mu'minina ra'ufur rahim, wanda siffa ce ta Allah Maɗaukaki. To da zaka siffanta manzon Allah da kalma ta ar-ra'fatu da kuma ar-rahma, manzon Allah zai ce a'a, jingina ta ga Allah saboda muna tarayya a cikinta, wanda ya fi cancanta ya ɗauki wannan siffa shine Allah.
A haka nan kai ma misali, inna Allah huwa razzaqu. Na'am, dan adam yana iya ba da arziki, kana iya wadata wani ka bashi arziki, to amma Allah shine mafificin masu arzikawa. To da wani zai zo ya ce ai wane shine mai azurta mutane a garin da suka ce a'a, inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Duk da cewa bawa yana tarayya da Allah cikin wannan siffa, amma da zarar an ma kirari da wannan siffa, yi ƙoƙari ka barranta kanka, ka nuna cewa Allah kaɗai ya kamata a jingina, don in ka ƙyale ƙarshen ta za a ɗaukaka ka sama da darajar Allah a cikin wannan tarayya da kuke yi. Allah ya sa an gane. Wannan yana cikin fatawa Nurun ala Darbi. Ana ce min lokaci yayi, kuma akwai ɗan tambayoyi da za mu karanta. Ba za mu karɓi tambayoyin jama'a ba sai mun gama karanta waɗanda aka tara, don suna da yawa, ai haƙuri. A wannan dai yana cewa addu'a yake neman a taya shi ma mahaifiyarsa da ‘ya'yansa. Dukkanmu muna buƙatar irin waɗannan addu'o'in. Allah Maɗaukaki ya yi rahama ga iyayenmu da kuma zuriyarmu, ya musu albarka baki ɗaya. Wannan ko ya ce ina son in riƙa yin suhur da dabino saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to zan iya cin abinci da dabino ko kuma na ci dabinon kawai in yi tawakkali? To wannan kuma ai zaɓi yana gare ka. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ka ci dabino kai sahur ba. In ka ga ƙwayar dabino uku sun ishe ka, ba shikenan ba. A ƙarshe ce yana so a taya shi da addu'a, to Allah ya biya mana bukatunmu. Wannan ya ce da mai sallan tarawihi asham ya karanta izu 2 misali, dogayen surori kawai, da kuma wanda zai dinga karanta gajerun surori kamar qul huwallahu ahad a kowace raka'a misali, wanda ya fi? To wanda sallarsa sai kama da ta sahabban manzon Allah, wannan shine yafi dacewa. In ka duba Muwaɗɗa, akwai hadisin da ya siffanta yadda sahabbai suke tarawihi a zamanin Sayyidina Umar. Sahabin da ya ba da labarin yana cewa, tabi'in da ya ba da labarin yana cewa, a lokacin Sayyidina Umar idan ana sallah, wa kana ahaduna ya'tamidu ala al-isiy min tul al-qiyam, haka ya faɗa cikin hadisin. Ɗayanmu yakan jingina da sanda saboda daɗewar tsayuwa da muke, wato saboda daɗewa da aka yi a tsaye sai ta kai ga mutum bai iya tsayawa akan kafafunsa sai ya jingina da sanda. Kenan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan lokaci suna karanta dogayen surori ne. Kenan wanda ya sallah wadda tafi kama da ta sahabban manzon Allah, babu shakka ya fi dacewa akan wanda ya sallah da siffanta bai kai wancan ba, duk da cewa duka nafila nafila ce. Wanda ya ɗauko alam tara zuwa nasi ya yi sallar asham da ita babu laifi, gwargwadon abin da ya yi ana fatan Allah Maɗaukaki ya ba shi lada a kai. Wanda ya yi ta dogayen surori shi ma ya dace. Abin da dai aka fi so shine daɗewa, wanda ko dai ya zama ka daɗe kana nafilfilu, ko kuwa a ce ka daɗe kana karatu. Misali, kana iya tsayuwa kai awa ɗaya kana karanta sura, amma a ruku'unka baka wuce minti ɗaya. A ruku'u kai minti ɗaya ka ɗaga ka gama, amma dai a tsayuwan a karatun ka daɗe. Kana kuma iya karanta qul huwa a tsaye, amma in kai ruku'i sai ka yi misali minti 45, in ka ɗago ka yi minti 45, in ka ƙara ka yi minti 45. Wato sallar ya zamanto ta fi daɗewa akan karatun da ake a sallar. Wato abin da ake so shine ka daɗe kana sallah daga farkon lokacin da ka fara sallan zuwa ta. In ma daɗewan kayi ta wajen karatun sallan ko daɗewan kayi ta wajen rukunnan sallah, Allah ya sa an gane. Ita dai sallar kanta ake dubawa, ba wai abin da ka karanta a cikinta ba. In ma ka karanta dogayen surori ko kuwa gajeru, ana dai so a samu ka daɗe kafin ka gama sallah. Abin da Sheikhul Islam ya faɗa cikin Majmu'u Fatawa, mujallad na 22, shafi na 275. Wanda yake ina hukuncin mutumin da ya raba dukiya ma ‘ya'yansa ya bar wasu? Wallahi haramun ne a samu rashin adalci a tsakanin ‘ya'ya, a ƙaunar da iyaye suke ma ‘ya'ya wajibi ne su daidaita. Wajibi ne a daidaita ‘ya'ya ta wajen nuna ƙauna gare su. Idan an fifita wani yaro akan wani yaro, to ya zama to akwai hujja, misali ba shi da lafiya ne, jinya ce ta sa za a ɗauki nauyinsa, Amma muddin ka fifita wani yaro akan wani yaro, babu shakka akwai hisabi tsakaninka da sauran ‘'ya'yan a ranar tashin kiyama. Wannan amsa tana cikin fatawar Lajnatu Da'ima, mujallal na 16, shafi na 192. Wanda ya ce a gaya wa masu waya cewa inda kotu ne suka je za ka ga suna kashe wayansu. Amma me zai sa idan an shigo masallaci suna barin wayan nan tana kaɗawa? Babu shakka wannan ishara ce ga mai hankali, Allah ya sa mu gane. Wannan ko ya ce ya kamata a jawo hankalin waɗanda suke zuwa da waya su rinka saka ta a silent ko su kashe gaba ɗaya. Dalili kuwa shine yana jan hankalin jama'a kuma yana ɓata recording, babu shakka haka ne, musamman idan an kawo wayan kusa da microphone, ko da ka sanya ta a silent, idan an kira zai dinga fitowa a loudspeaker. Wannan ya ce na ce ma abokina matana na taɓa sakinta. Wato ana hira ne ya ga abokinsa ya ce ai na taɓa sake matana. To hirar da ake ɗina wannan magana da ya faɗa kuma an sake samun wani saki kenan. Labarin da ya bashin ma saki ne. Wato kalmar saki in dai ka faɗa kuma shikenan auren ma ya daɗa mutuwa. A'a, babu. Wannan labari ake cewa, labari kake badawa, labari kake badawa. Kamar misali za a tambaye ka ne, wani ka sake matanka? Yace na sake ta. Wancan ya zo ya ce wani ka sake ma? Eh kware na sake ta. Wancan ma ya zo, ka sake matanka? Na sake ta. Ai kana tabbatar da abu guda ne. Na haka sakin nan guda ɗaya ne, ba wai duk sa'ilin da kace na sake ta shikenan kuma sakin ya tabbata ba. A zo fatawar lajnatu da'ima, mujallal na 20, shafi na 199, zaka ga wannan amsa. Wanda ya ce shin ya halatta mutum yana aikin gwamnati ya riƙa karɓan albashi yana ci alhali kuma ya tafi makaranta? Babu laifi dan mutum ya samu albashi a ma'aikata kuma baya zuwa aiki, matuƙar akwai amincewar ma'aikatar. Idan babu amincewar ma'aikatan shine yana cin haramun. Amma idan akwai amincewar ma'aikatan, ta san cewa baya aikin komi kuma take biyan sa albashi, da saninta yake zama babu aiki kuma yake samun albashi, wannan ya nuna kenan bai saba sharadi ba. Dama abin da ake la'akari da shi shine hadisin manzon Allah, al-muslimuna ala shurutihim. Musulmai suna tsayawa akan sharuɗansu. A sharaɗin ɗaukan ka aiki, zan yi kaza za a ban kaza. To waɗanda suka ɗauke ka aiki suka ce to yanzu ka dakatar zuwa lokaci kaza kuma za mu baka kuɗi. Kaga har yanzu dai baka saba sharaɗin ka ba. Ka'idar da ake dubawa kenan, tunda akwai yardan su babu laifi. Wanda ya ce shin zan iya roƙon Allah cewa idan haihuwa ita ce alheri gare ka ya Allah, a gare ni ya Allah ka bani? Ya dace in yi wannan addu'a? Wannan kuskure ne, don haihuwa alkhairi ne. Abin da ya kamata shine ka ce Allah ya baka zuriya nagari. Wannan ita ce addu'ar da annabawan Allah suka yi. Rabbi habli min salihin. Addu'an Annabi Ibrahim alaihi salam, ga kuma addu'a ta Annabi Zakariya, rabbi mene? Habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Wannan ya ce wanne ne yafi fa'ida a lokacin addu'a, a lokacin addu'an buɗe baki, yin ta kafin a sha ruwa ko bayan an sha ruwa? Mun sha ba da amsa kan tambayan nan, ana yin addu'a al-iftar bayan an gama cin abinci, ba wai kafin a ci ba. Wannan ya ce don Allah.